Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan ranar ta yau Talata. Lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara daga wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Shirin da za ku iya kamawa kai tsaye a tashar ta talabijin da kuma ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai nan Yamai da kewaye. Sannan kuma za ku tarar da wannan shirin a shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma Facebook. Shirin dai kan tattauna ne akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, tare kuma da gayyato malamai don mu tattauna akan maudu'in. To a wannan satin dai maudu'in da za mu tattauna a kai shine sanin kowa ne dai a ƙasar ta Nijar. Wato yawan al'umman ta kashi 100, kusan kashi 70 na al'ummar ta dukkansu matasa ne, ɗauko daga ɓangaren mata da kuma maza. To sai dai yau tsawon shekaru kenan da ake tafiyar da waɗansu muhimman harkoki da kuma batutuwa da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, kullum ana ganin tamkar matasa na baya a cikin wannan tafiyar, wanda duk abin da za a dama sai a ga tsaffin kanu ne ke zuwa a cikin tafiyar. Shin tafiyar ko kuma matsalar ɓangaren matasan ne, ko kuma wato manyan ne ba su ba su matasan damar ganin su ma sun shigo cikin tafiyar? A yanzu dai kusan sama da wata 9 kenan da ake cikin yanayi na juyin mulki, wanda sojoji suka karɓi mulki daga watan farar hula, musamman da ya ce 'yan siyasa, wanda kuma a cikin wannan tafiyar an ga fitowar da matasa suka yi, sun yi sanarwoyi, sun fito sun yi zanga-zanga domin kawo goyon bayan su ga wannan tafiyar. Sannan kuma wani ɓangaren kuma na fatan ganin cewa an dawo tafarkin demokaradiyya a gaggauce. To akan haka ne za mu tattauna a cikin wannan tafiyar. A sabuwar tafiyar da za a yi ko kuma wannan tafiyar da ake yi, wace rawa ce kamata a ce matasan sun taka don ganin an yi tafiyar da su? Matasan kullum su zama wato 'yan turin mota, wato su tura mota, mota ta tashi kuma ta tafi ta bar su da kura ko kuma hayaki. Wani shi lokaci yayi da ya kamata a ce su kansu matasan sun san ciwon kansu kuma sun san inda aka dosa da dukkan waɗansu manufofi da ya kamata a ce sun fito da shi don ganin cewa an yi tafiyar ba tare da an bar su a baya ba. Akan shi ne za mu tattauna tare da malamai a cikin wannan zauren, waɗanda kowane daga cikinsu zai ba mu irin fahimtar da yake da ita akan yadda rayuwar matasan ke tafiya a ƙasar ta Nijar. Waɗanda muke tare da su a cikin wannan zauren, a haguna a dama kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Alkabir watan Mohammed Suleiman, yana wakiltar haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula ne na Muma Wangare, sannan mamba ne a ƙungiyoyin fararen hula na Synergy. Barka Alkabir. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Malam Abdulkarim Bubakar, wanda yana wakiltar majalisar matasa ce ta ƙasa da CNG. Barka Abdulkarim. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma akwai kallabi tsakanin rawuna a cikin wannan zauren ca da Madam Muhammad Muhammadu Balkisu, ita ce shugaban ƙungiyar nan ta Mojedek, ƙungiya ce ta haɗa matasa, su ma suna kawo gudunmuwa sosai wajen abin da shafi cigaban matasa da kuma cigaban ƙasa. Madam, barka don lokaci. Mun gode da karɓar gurin gareta a cikin wannan zauren. Alkabir, da kai zan farawa. Ka ji shimfiɗar mu da kuma za mu tattauna ne akan matsayin matasa a cikin wannan tafiyar da ake yi, da kuma meye ne kamata a ce su matasan sun yi don ganin su kansu sun fito da kansu saboda a dama da su akan abin da shafi tafiyar wannan ƙasar da kuma gina ta, ba kullum a riƙa cewa ana tafiya ana saɓale ba, wato ana barin matasa a baya a duk waɗansu abubuwa da suka shafi tafiyar wannan ƙasar.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kan fara ina miƙa sahihiyar gaisuwa ta gare ku, gare ka Malam Zakari, kuma ga tashar Canal 3 wadda a kowane lokaci take kiran mu mu zo mu yi tsokaci bisa mu ba da ra'ayoyinmu yanda za a yi a gyara ƙasar mu. Kamar dai yadda ka yi magana dai, mu mun sha gwagwarmaya domin mu ga matasa an darjanta su ta ga fannoni daban-daban. Amma matsalolin da matasa ke huskanta suna da tushe daga ɓangarori masu yawa. Na farko, in ka diba daga shekara 1990 zuwa yanzu, matasa sun wahala. Sun wahala saboda ba su samu a wani lokaci lattijawa masu kishin su bar musu gado ba. Menene gado? Ba zancen dukiya ba nike, mai zancen sani Da al'adar ƙwarai da tabi'un ƙwarai wanda zai ba su hanya su ma su taka rawarsu domin a ga ƙasar ga ta tahi gaba. Sai ya zama har wani adawa ake samu tsakanin su matasan wataran da lattijawan namu. Amma in ka diba a da, kamar yadda babanninmu ke gaya muna ko kuma kakanninmu ke gaya muna, a da na farko matasa na da ladabi, kuma lattijawa suna da su ma ƙishirwansu ba matasa sanin da gare su kan su bar duniya. To, shi kuma wannan abun duk menene ke kawo shi? Tarbiyya ne na sauran ƙasashe ake kawo muna, mu kuma ba mu ɗaukan kyakkyawan halaye na su Turawan da ke kawo muna abu, sai mu ɗauki duk gaba ɗaya sai a taru a lalace. Sai ya zamanto da siyasa ta zo, a lokacin ne ma abun ya tarwatse. Kana yawan jin an ce an sa matasa turin mota, in mota ta tashi ta tara musu hayaƙi ta tahi. Saboda a ko'ina matashi ka san shi ke da ƙarfi, shi ke da kuzari, shi ke da jarumta, bai da tsoro. Sai ka gani a lokacin siyasa matasa ake tarawa cikin runhunoni, a ba su kuɗi su ɗora shayi, a ba su kuɗi su ɗora wake, a ba su kuɗi har giya da taba in suna so ana ba su, a musu runhuna a ɗan ba su kuɗi, a ta riƙe su kamar raguna. Ran zaɓe a sa su a mota su je su yi zaɓe. In zaɓe ya lalace ya zama sai an yi haɗa, matasa ake tura gaba su yi buge-buge. In kuma waɗansu suna tsammanin ba su samu mulki ba, ana so a huto a yi jerin gwano da hayaniya da zanga-zanga da tarzoma, matasa ake sawa gaba. Amma in matsala ya samu matasan nan, su 'yan siyasan sai su jaye. Kuma abun mamaki shine duk 'yan siyasan da ke amfani da matasan nan, baka ganin ɗiyansu cikin wannan abun. Da wuya ka ga ɗan siyasa ɗan shi ya zo ya zamna cikin fada cikin runwa har ƙarfe 1 na dare. Da wuya ka ga ɗan siyasa ɗan shi ya zo ya tafi wurin tarzoma. Da wuya ka ga ɗan siyasa an sa shi makarantu waɗanda ba irin wanda talakawa suke ciki. Kenan daga nan mun gane da matasa amfani ne ake da su. Me yasa ake amfani da su? Saboda su ma matasan sun ba da dama ne. Ai akwai ƙasashe waɗanda matasa su ma suna cikin talauci, suna cikin tsiya iri-iri, amma sun kare ɗiyaucinsu. Kenan babban tushen matsalan za a iya laƙata da tarbiyya, taɓarɓarewan tarbiyya. Tun lokacin da ya zamanto a cikin gidaje ba a kula da tarbiyya. A da muna yara, in kai lalata, kana ma tsoro ne wani wanka na unguwa ya gamu da kai, saboda zai gane ka ya baka kashi, kuma kana tsoro ma ya zo gidanku ya haɗi a ƙara maka. Amma yanzu ɗan uwanka na ciki za ka mai haɗa, matar shi ta zo ta ma haɗa, ta ce maka kai ka aihe shi. Kaga yaro yana zagin babba, ana kallo ana dariya. Kaga yara cikin gari suna haɗa, wai manya na zamne suna jira a ga wa zai yi kayi, ba su tashi su te su raba. Sai ya zamanto yanzu ƙasa ce gare mu wanda ladabi ya taɓarɓare. To wannan abubuwan duk su ne suke nan ga kawo illoli iri-iri waɗanda muke fuskanta. Na biyu yana da alaƙa har yanzu da taɓarɓarewar tarbiyya. Ya zama kowa ragwanci ne ya zo ya shimfiɗu. Menene ragwanci? Tun gida yaro duk abin da kake so, iyaye ji suke so ne a baka duk abin da kake so. Ba a so yaro ya wahala. In ba a wahala ba, an zama wani abu da wuya. Sai ka ga yaro, uba zai yi wahala yana aiki har ya yi ritaya. In ya yi ritayan nan, ka gani yana wahala da hurhuran shi, yana wahala ya nemo abin da zai kawo gida. Ƙato na zaune gida yana shan shayi, yana miƙa hannu a bashi na taba. In ka ce mishi ya ya aiki, girman kai rawanin tsiya, sai ya nuna shi aiki kaza ai bata cancanta gare shi ba, ko shi ya yi karatu yana da diplom kaza, shi bai kamata ya aiki ba, ko kuma yana da ɗan uwa minister, minister kin nan ya kamata ya samo mishi aiki, ko kuma yana da ɗan uwa DG, DG nan ya kamata ya samo mishi aiki, ai shi bai kamata ya wahala ba. To kaga wannan abun bai tsayawa ya yi tunanin da master kin nan ilimi ne Allah ya bashi. Aiki da diplom daban suke. Ya tashi ya kama kanshi, ya nemo ma kanshi hanya da zai sa ya wadata da kanshi. Amma sai ka gani a'a, ya tsaya yana maholki, shi ran da zai samu miliyon kaza, mota kaza zai saya. Abu yana da kyau mutum ya maholki, amma ba kai maholkin ba ka zamna ka buɗe baki kuda su shiga. A'a, in kai maholki, ka ba kanka hanyar da za ka bi wadda za ta baka hanyar maholkin nan naka ta tabbata.
Na gode, Alkabir. Muna sake dawowa, barin da gare ki madam. A matsayin ku na waton ƙungiyar Mojedek, wanda kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda suke gwagwarmaya na ganin waton matasa sun samu ci gaba da kuma dogaro da kai da fannoni daban-daban.
Musamman dai an ka ɗauka ɓangaren mata, su ma ana ganin akwai babban ƙalubale a wannan ɓangaren, inda matsaloli iri ɗaya ne da yadda su kansu matasan maza suke fuskanta. Ban sani ba, ya kike fassara waɗannan tarin matsalolin da matasa suke fuskanta, musamman dai ɓangaren mata a nan ƙasar ta Nijar?
To, da farko dai sai in ce ina godiya da wannan gayyata ta Canal 3. A matsayinmu na ƙungiyar matasa kuma a matsayina na mace, sai in yi magana a kashi uku. Na farko shine a yi ma fannin zancen tarbiyya. Alkabir ya riga ya gayi, tarbiyya ita ce take sa ɗa ya gyaru ko ya lalace. Sai ya zamanto yau uwaye su ne ma ba sa son su ji kukan ɗiyansu. A da a cikin unguwa sai ka gani ɗan baban wani shine yake tarbiyyantar da ɗan wani. Amma yau babu shi, babu zumunci, ba mai so ya kama ma ɗan wani ko kuma ya kama ma ɗan makwabci ko ɗan unguwa domin a ci gaba. Kun gani, idan babu tarbiyya, na ɗaya babu horo, balle yara su samu ilimi nagartacce. In aka ɗauko wajen mata, mata yau sai in ce abubuwan da ake fuskanta ma ya hi na maza taɓarɓarewa. Menene yasa ya hi maza taɓarɓarewa? Saboda mata su ma dai sun bi hanyar neman abun, me ake cewa, abin duniya. Babu ilimi cikakke. Yau kuma in kina da ilimi cikakke, babu wanda zai zauwa ya juya ka. Haka maza, in ka yi ilimi cikakke, babu yanda za a yi wani ya zo ya juya ka ya ce ya yi abin da ya ga dama da kai. Saboda haka mu a ƙungiyarmu ta Mojedec muna da dubaru-dubaru wanda muke sawa fannoni kala-kala domin mu gani mace dai ta zama abin da ta zama, ta fuskanci matsaloli kala-kala. In aka ɗauko ƙauyoyi gunduma-gunduma, mu a matsayinmu na ƙungiyar Mojedec muna aiki fanni-fanni. Na farko, muna waye ma mata kai bisa kan abin da ya shahi sana'a wadda za su dogara da ita. Ko da ka yi karatu baka da aikin yi, wannan sana'a sai ta taimake ka, kai ma ka taimaki wasu. Kuma in kana da abun hannunka, wani ba za ya jawo ka ba ya sa ka wani, me ake cewa, muguwar hanya. Bayan wannan, muna tallafa ma mata wanda su ma ba su da, ko kuma ba su da aikin yi, ko uwaye wanda su ne suke riƙe gida domin su ci da yara. Idan suka ci da yaran nan, suka taimaka ma yaran nan, yaran nan za su samu horo na kirki. Su ma muna ba su tallafi domin su samu sana'o'i na hannu. Bancin shi kuma muna tara mata da matasa a zamna a yi muhawara tare da su domin a gani wace irin matsala ake fuskanta cikin gunduma. Yanzu in aka ɗauki matsaloli cikin gari, ba sai an jiri gwamnati ya yi ba. Mu a matsayinmu na ONG, ƙungiyoyi na muna zamna da su mu ce musu su gaya mana menene matsalar su a cikin gunduma. Su suke gayin matsalar su, kuma sai mu ce musu, to wanga matsalolin da kuke fuskanta, menene ya kamata a yi domin a kawo sauyi ko kuma abun ma a daina shi? Yanzu idan suka kawo wannan shawarwari da su, mu a matsayinmu na ƙungiya muna ba da tallafi domin mu gani sun yi ayyuka cikin gari. Kenan dai nan wajen an samu, me ake cewa, tarbiyya ta cikakken ɗan ƙasa wanda zai samu ya tallafa ma ƙasar shi ba tare da ba ya jiri gwamnati ya zo ya maya. Na uku shine horo. Yau karatun lakwal mun san cewa ba kowa ba ne ba gwamnati za ta ɗauka aiki. To mu ba kuma kowa ya samu dama zuwa lakwal ba. To mu ta hanyar nan muna ba da horo saboda mutum shi da kanshi ya samu dogaro da kanshi, ba sai ya jiri gwamnati ba. Muna ba da horo kala-kala bisa kan abin da ya shahi aikin hannu, koyan wani sana'u sana'u na hannu, duka muna yin su. Kenan sai mu ce gaskiya mu dai muna yin bakin ƙoƙarinmu don mu gani mace dai ta zama abin da ta zama. In na komo.
Kina zancen mata, su ɓangaren matasa maza, ya kuke ganin aski akwai sauyi, kuna ganin akwai sauyi ga rayuwarsu idan aka diba wannan tafiyar da ake ciki?
To gaskiya idan aka diba wannan tahiyar da muke ciki, sai mu ce yanzu dai matasa sun kama jiki. Duk lokacin da yanayi ya sake, muna gani kaɗan-kaɗan matasa maza kowanne yana fafutukan ya gani an samu sauyi a cikin ƙasa. Kuma wanga me ake cewa sauyi, menene yake kawo shi? Me ake cewa abin da yake kawo shi shine a ce an samu tahiya guda. Idan aka samu tahiya guda, mun san cewa matasa maza su ma za su kama kansu domin a samu ci gaban ƙasa. Su ma da nasu ɓangare, mu a wajenmu muna taimakawa bisa mu gani sun samu dogaro da kansu. Yanda muke ba maza tallafi, yanda wai muke ba mata tallafi, muke ba su horo, muke ba su shawarwari, su ma haka maza muna da ɓangare-ɓangare wanda muke ba su. Mu dai a wurinmu sai mu ce gaskiya an samu ci gaba.
Na gode madam, muna sake dawowa. Bari in dawo gare ka Malam Abdulkarim, wanda kana wakiltar waton majalisar mashawarta ce ta matasa ta ƙasa, wanda kuma aka ce majalisar mashawarta ta matasa ta ƙasa abu ne ya shahi ƙasa gabaki ɗaya. Wannan waton majalisar kafa ta zuwa yanzu an ga takan shirya taruka ga su matasan, har ma ta yi zagaye cikin ƙasa, har ma a shirya wani haɗuwa na musamman da ake tara dukkanin matasa da ke zuwa daga waton faɗin ƙasa gabaki ɗaya, kila har ma da waɗansu ƙasashe maƙwabta. Tahiyar nan da ake yi, ku kanku kun yarda cewa waton al'umma na Nijar mafi akasarinsu, yawansu dukkansu matasa ne. Sannan kuma ana ganin ana irin waɗannan tafiye-tafiyen kullum matasa ana barin su baya. Waton kuma tunanin matasan kullum ƙara gurɓacewa yake yi. Idan aka diba irin ta'asar da ake yi, wani sace-sace, ƙwace, tare hanya da makamantansu, dukkansu matasa ne ake ganin a cikin waɗannan waton miyagun ayyuka. A matsayinku na majalisar matasa, wace rawa kuke takawa na ganin cewa kuma kun taimaka wa hukumomin da ke yaƙar wannan miyagun ɗabi'un da ganin an kawo ƙarshen shi ko kuma abun ya sauƙi?
Na gode sosai, Malam Zakari, da goron gayyata. Kuma ina godiya ga Canal 3 da take shirya irin wanga maudu'in masu amfani da dama. Sai in dawo bisa kan maudu'in namu takamaimai, musamman abin da ya shahi matasa na ƙasa gaba ɗaya, ko kuma mu ƙungiyar tamu wadda take wakiltar matasa, ko zauren shawarar matasa na ƙasa baki ɗaya, bakin gwargwado kamar yadda ka gayi yanzu. In muka ɗauka tun daga wata 3 na ƙarshen shekara da aka samu aka sa sabin wakilai na matasa, tun daga gundumomi har zuwa jiha har zuwa ƙasa gaba ɗaya, matasa suna nan suna ta aika. Aika na farko wanda matasa suka sa gaba shine na a samu a waye ma matasa kai. Tunda duk in aka ɗauka abubuwan da suke nan ga wakana da dama sosai, har da rashin waye kai da rashin sanin ina ne manufai. Tunda yau matasa da dama suna nan zaune, ba su da aikin yi, zaune ne suke. Kenan kaga dole ne duk wani wanda ya zo ya buƙace su, in dai suna zaune ba su da aiki, in ya ba su abu kaɗan kamar da ka ji Alkabir ya zance yanzu, zai amfani da su yadda ya ga dama. Shi kuma yanzu lokaci ya canza. Aka ce in kiɗi ya canza, rawa sai ta canza. In aka dibi wagga tahiya wadda ake ta yanzu, matasa ne ake ma ita. Kuma in aka diba matasa ne gaban tahiya. Kenan tunda canji ya zo, dole ne sai mun tashi, mun shiga ko ina an waye matasa kai. Ƙasar mu, ƙasar Nijar, ƙasa ce mai arziki, wanda matasa suna iya yin aika da dama. In ka ɗauka hitan mu ta farko lokacin da aka sa kwamiti na ƙasa, mun yi tahi Doso, muka tahi Junju. Muka zo muka gani da ƙasa take da arziki da komi da komi, muka ce matasa ya kamata a koma ga ƙasa, ya kamata a je a yi noma. Saboda mi? Saboda a samu abinci isasshe. Kenan in matasa suna da aikin yi, suka tashi suna yin ayyukansu bakin gwargwado, ba ta yiwuwa ne su shiga cikin wasu halulluka wanda ake, ko kuma wani bai iya zuwa sa su cikin wani hali. Mai duka wannan ya danganta. Tunda matasan zamna suke, sai ana aza su bisa hanya. Ya ne za a aza su bisa hanya? Mu ne, mu da ke wakiltar su, mu ne za mu tahiya mu aza su bisa hanya tare da tallafin sauran jagoran, sauran wanda suke wakiltar mu. Haka ne kuma sauran ƙungiyoyi wanda ke da kwai na ƙasa, su ma suna kama, suna yin bakin gwargwado nasu, suna horo kuma suna ba matasan nan tallafi. Kenan duk wannan abubuwan muna bi muna ƙara ƙarfafa, muna cewa abubuwan nan da ake yi ya kamata su riƙe. Bai kamata ba ana zuwa ana yi yau, gobe kuma da an gama da an sake dawowa kuma kamar ba a yi ba. Kenan kowane matashi ya san menene ke gaban shi. Sannan kuma in aka diba yanzu tun lokacin da aka yi wanga juyin mulkin, in ka diba Matasa ne ke gaban wannan tahi. Saboda mi? Saboda matasan sun fara ganewa, sun gara fahimta cewa an yi abubuwa da dama na baya wanda sun wahala ɗin, sun sha kamawa, suna gwagwarmaya, suna tura motocin, amma suna wacewa ana barin su da ƙura. Kenan sun fahimci cewa a auga ta yadda ake tasu ce. Kenan gwara alala a sake raba duka wannan abun, a zubda su, a san bisa mi ya kamata a yi tahiya mai kyau, wadda 'yan ƙasa za su umfana da ita. Su ne 'yan ƙasa? Musamman matasa, tunda su ne mayan gobe. Kenan dole ne sai an yi ta waya musu da kai kullum da kullum har su gane ina ne aka dosa, ina ne ake so a tai. Dangance da wannan ne kuma ka gani shekaran jiya mai gayyaci sauran wakilan matasa na ƙasa Burkina Faso da na ƙasar Mali, suka zo nan ga muka tai da su har Tchintabaraden. Muka zo muka yi wannan sallah ta zaman lahiya ta ƙasa, inda muka bi duk cikin wannan yankin na jihar Tawa, muka ƙara waye matasa kai bisa kan abin da shahi zaman lahiya, abin da shahi zamantakewa, abin da shahi kuma ya kamata a kama ma'aikanta, domin da an ga wani abin da ba shi ba a samu a ba da bayani bakin gwargwado. Saboda mi? Saboda a samu a zamana lahiya, su ma su samu su yi aikan su kamar yadda ya kamata, tunda dole cikin tahe su kaɗai ba su iya, sai muna kama, tunda mu ne ake ma ita ba wani ba. Sannan ko muka dawo nan cikin babban birni inda aka zamana, muka samu muka yi babban taro na shawara, muka tattauna tare da wannan mutanen, kuma muka gayyato mayanmu na gabanmu su ƙara ba mutane haske bisa kan abubuwa da yawa na wagga tahe. Na menene ma matsayin matashi a cikin gwagwarmayar da ake ciki ta yanzu, wani irin tallafi ne matashi ke iya kawowa. Kenan dole ne sai matashi ya hito ya ce ya yarda da wannan tahe tsakanin da Allah, kuma zai rakiya tsakanin da Allah, ba ya yi wata gwiwa ba, ya yi wani baki biyu. Tunda sai ka yi wannan ne zaka zama cikakken ɗan ƙasa. Me cikakken ɗan ƙasa? In zaka kama ka kare ƙasarka saboda ci gaban ƙasarka. Me in ba wannan, kenan aika kaga akwai matsala. To ka ji irin hanyar da muke so matasa su tashi su bi, saboda mu samu mu zauna da ƙasar mu lahiya, mu samu mu ceto ta, mu samu a ce mun girmama, mun samu muna yin aikin hannu saboda mu ci da kanmu, har mu samu mu ciyar da wani, ba sai mun tara mu wani hannu ba.
Na gode, Abdulkarim. Ban da gare ka, Alkabir. Kowa ya san da cewa waton matasa a nan Nijar akwai wata ɗabi'a da suke da ita, shine musamman an ka diba waɗanda suka yi karatu ko kuma wani karatu mai zurfi, suna da diploma da sauransu, kullum sai a ce a tsaya a jira sai gwamnati ta samu maka aiki. In dai ba aiki na ofis ka samu ba, kawai shi kenan, kawai sai dai kai ta zama na zaman kashe wando na jiran tsammani. Shin alniya kana ganin cewa a yanzu wannan tafiyar ya kamata a ce matasa sun mance da irin wannan tunanin, su rungumi wani tunani, tunda akwai sana'o'i, musamman dai sha'anin noma da kiwo, wanda da shi ne ake wa ƙasar Nijar ikirari da cewa shi ne ƙashin baya na tattalin arzikinta?
To, na farko dai abin da zan faɗi shine ai tahiyar ta fara canzawa. Ta fara canzawa saboda a yanzu masu wannan tunanin sun ga da bata nan ga biya. Kenan wahala ya sa dole sun canza. Waɗanda kuma dama tun baya su suna da wannan tunanin, su yanzu suna nan suna ƙara samun kuzari, saboda waɗanda ma suke adawa da irin canjin wannan yanayin a da, su ma yanzu sun tuba sun fara komawa. Amma har yanzu dai da saura. Saboda za ka ga mutum wanda yana da master a jami'a, ka ga mutum wanda yana da licence, ka ga yana sai da shayi, ka ga yana zuwa yana aikin vigil, ka ga yana zuwa yana dako. Kenan ana iya cewa tahiya ta fara canza.
Tunani ya fara.
To, tunani ya fara, amma akwai da yawa da ya saura. Saboda menene? Ka san al'adun Turawa ya zo ya taɓarɓaran muna da al'adunmu. Mutane abun da suke kallo a gidan talabijin na Turawa, ji suke rayuwar talabijin, rayuwar fina-finan nan na Turawa shine gaskiya.
Gaskiya.
Kaga mutum cikin wani yanayi, tsammani kake wannan rayuwa a can Turai ma haka ne kowa ke rayuwa, akan ko a zahiri ba haka ba ne. Mutane suna da waɗansu tabi'u na ƙaryar rayuwa wanda ke hana su. Kaga mutum, shi tsammani yake in ba ya sa wani irin tufafi ba, kamar shi ba kowa ba ne. Mutum tsammani yake in ba shi ya kashe kuɗi ta ga hanya kaza kaza a gani ba, shi ba kowa ba ne. To kaga irin wannan abun shi ma ke kawo tsadar rayuwa. To ga ragwanci kuma in ya zo ya haɗu, kenan dole abun ya lalace. Amma tahiyar tana nan ga canza, amma abun da ya saura har yanzu akwai mutane da yawa waɗanda zamne suke, kullum nazari ne suke, yaushe za su samu aiki, wa zai samar musu aiki. Mu da ake ganin mu tele kullum mutane ji suke zamne ne muke bisa miliyarori. Ku 'yan jarida ku ringa gaya musu ma da ba mu da kodala.
Da kuma kokowa ne muke, wataran da kyat da wala haule muke sallaman juna in kun zo ku ɗauki abubuwan da muke. Amma sai ka ga an gane ka télé, gobe jira ake ni in samun ma wani aiki, ko jira ake in ma mutum hanya ya samu wani matsayi. Ni ba aikina ba ne nema mutum hanya. Abu guda, ni ina da hanya ta wadda ni na ƙirƙira ma kaina. Hanyar da ni na yi ma kaina, ban iya ce maka ka yi koyi da irin nawa, amma kana iya dubawa a matsayina yanda ni da kaina na tsara wagga hanya. Ka gani ban da girman kai. Yau lissahi nike kullum, kuma ina so matasa su ringa wannan tunanin. Yau in dala 50 gare ni, 50 kin nan sai in yi lissahi 20 nawa zan iya sawa cikin fanni kaza da zai bani dala 3, da zai bani dala 5. Kaga a haka nan in na yi lissahi na ga kuɗin da nike kashewa da iyalaina, to wajibi ne a gare ni in tai in yi ayyuka waɗanda za su bani hanya in zo in yi wannan, har ma wanda nike samu saura in sa shi kuma cikin kokuwar da muke. Ai ku kun sani ƙungiyoyinmu ba wani ke bamu dala ba. Cotisation namu ne, wata ran ana tsaka da réunion huluna ake huddawa, kowa cikaro, cikaro, ka sa 20, wanga ya sa 50, a sa a sallami mutane ko a yi abin da ya kamata a yi.
cikaro, cikaro, ana neman
To wannan lissahin ne ya kamata a yi. Ka diba ka gani akwai filaye, sai mutum ya ce maka a ga hili, amma shi bai da moto pump. Yo in baka da moto pump, da damana ka tai ƙauye, dan wurin baka rasa wurin da zaka noma. Ba ka yi lakwal ba, ba ka yi karatu ba, kana da ilimi ba, ai ka san économie, ka san abubuwa, ka yi leçon na agriculture. Ka je ka yi noma, in ka samu buhu 2 na hatsi, buhu biyun nan ka saida su. In ka saida su, kuɗin da zaka samu kana iya sa shi cikin ka nemi wani hawiya mai ƙarfi, ko kuma ku tara ku tare matasa. Kaga wani matsala babba kuma. Yau abun sana'an da ya kamata a yi da jika 300, ni bani da jika 300, kai baka da, shi baya da, amma ba mu cewa mu yarda mu haɗa gwiwa
domin kaɗan kaɗan nan da kowa
kaɗan kaɗan. In ni ina da jika 20, kai kana da 30, kai kana da 50, mu zo mu haɗa tare mu yi jari kuma mu zo mu yi aiki. Matasa ba su wannan. Kowa sai ka gani shi kanshi ya sani.
Shi mai gidan kanshi ne.
Shi mai gidan kanshi ne, kowa mawalkin ya zama shi mai gidan kanshi ne. Allah ma da ya yi mutum sai da ya bi tsari na ya zama, ya iya zama, ya iya rarrahe, ya iya tahiya. To bai yiwuwa ka tsaya ka ce kai mai gidan kanka kake so ka zama. Wayansu sai ka sun ce no, su ba su aiki, su kansu suke so su ma aiki. Mu duka da ke ma kanmu aiki, sai da muka ma wani aiki, albashin da yake bamu ba mu ɗauke shi ba na sayan uniform, ba mu sa shi ba hanyar zuwa foyandi ko zuwa hanyar bikin banza, ba mu sa shi ba. Wannan kuɗin na asusu muka ringa tara su, sai da suka kai wani matsayi sai ya zama muna jari, sai ka ga mun sa mun sayi abu kaza, mun yi amfani kaza, riban da abun nan ya bamu mu sa shi kuma wani hanya, wataran kuma ana fuskanta asara. To a haka nan ne ake wayewa, a haka nan ne ake ci gaba. Amma ba ka zo ba ka zamna ka ce kai ni wa ina da niyyar yin sana'a amma ni ban da jari, kenan a yi ƙoƙari a bani jari. In mutane suka ce to ba a baka, ya za ka yi? Buge su za ka yi? Babu yanda za ka yi. Amma in kai nazari, ni ban da aiki, ina da master, to wa ke neman ɗan aiki? Ka je ka yi aiki a biya ka jika 15 ko jika 20. Jika 20 kin nan ka ɗora ma kanka tilas da kai jika 5 za ka kashe, 15 kin nan asusu za ka sa shi. Dubara ce muke bada saboda kowa haka nan ne yake, ƙasashen da aka ci gaba haka ne ake. Jika 15 kin nan in kai wata 5 kana asusu, ya maka nawa? Jika 45. Ka je ka sayi tebur kinka ka zo ka ɗora, a hankali a hankali wata ran sai ka yi arziki. Kaji ne kana iya sauwa ka ai auna kai har noma. Zan baka misali, ni bana ga Ramadan gidana salati da waɗansu légumes gidana wanda na noma muka ci. Kuma ba wai babban hili ba ne. Kaga leda dai wannan na siminti. Su da ni da yara muke ɗauka mu je mu kwashi ƙasa da taki mu sa, mu zo akwai ruwa cikin tano kaɗan kaɗan ya ishe su ba diya, muka shuka salati, muka shuka chou, menthe, yanzu haka duk unguwa gidana ake zuwa nema. Kaga ko abubuwa ne waɗanda da sayan su muke. Yanzu ina laihin in kuna da hili cikin gida, ku yi wannan na cikin sakuna, kuma ƙasa ku shuka, kuna iya saida su. Matashi da ke zamne gidansu yana iya wannan. A sati, a ini yana iya saida jika 2 ko jika 3. In kai wata 3 kana saida jika 2 kowane ini, ya yi maka nawa? Jika 60 kenan ko? Jika 60 wata 3 ya yi jika 180. Jika 180 kin nan jari ne. Kana iya zuwa ka tai ka sayi ɗan tumkiya da ɗan rago, ka zo ka ajiye. Dubaru suna da yawa, matasan niyya dai ne ya kamata su yi. Kuma mutum za ka ga Niger ne, za ka ga mutum contractuel ne, pécule ake bashi. Amma cikin wannan zai yi nazarin shi ya yi aure, shi ya yi gida, shi ya yi wane ne. A Turai, in gaya muku gaskiya, Turawa da kuke gani a Turai yaya suke? Akwai aiki na ɗan lokaci kaɗan, akwai aiki na dindindin. Ya suke? In suna jami'a a lokacin suke, kaga mutum ya tafi aiki cikin call center na kafofin sadarwa, kaga mutum ya tafi gidan tuwo ya aiki a matsayin shi na ɗan aike ko ɗan cefane ko ɗan yanka albasa da sauransu. Wa'annan ayyukan da zai yi, yana iya raba aiki biyu ko uku da zai yi a yini bancin karatun da yake. Kuɗaɗen nan da yake tarawa a Turai, ka gani, makaranta ba kyauta ba ne, jami'a ma ba kyauta ba ne. A Turai in babanka ya yi niyya sai ya ce shi bai biya maka, shi kuɗin shi morewa zai yi da shi da matar shi, can ka tayi. In ka samu baba mai tausayi sai ya ce to shi zai hana kanshi jin daɗin rayuwa ya biya maka. To waɗanda babanninsu suka ƙi biya musu, waɗannan ayyukan suke. Kaga mutum ya kashe shekara 2 bai karatu, ya tafi ya yi sana'a, ya tara, da wannan kuɗin zai biya ma kanshi ya yi karatu har ya samu licence, ya ta yana stage, yana zuwa yana goge salanga, yana wanke abubuwa. Waɗannan kuɗaɗen in ya tara su, kaga shi a lokacin ba zai ce ba, a abokina na aure, he na sai shadda. A'a, babu ruwan shi da wannan.
Na gode da
Abokin in yana aure ma, in ranan shi sai ya ta yayi aiki a gidan tuwon da ya kamata ya tafi, bai zuwa wurin auren nan, aikin nan da zai bashi sai ya ta yayi. In ya kare aikin nan, nan sai kaga wai mutum bai ta aiki ba saboda abokin shi na aure. Abu guda ne ni nake gani yana iya hana mutum zuwa aiki, rasuwa. Saboda wannan, amma zancen wani aure, zancen wani buki, ka ce wai kai baka zuwa aiki, baka zuwa neman halaliyanka saboda kawai biki, a zo a zamna ini ɗaya rana, a kashe wannan ɗaya rana, gobe ka zo kana Zakari da Allah muna iya samun ɗan abun ga mai gidan haya na ya zo ya ce in bar mishi
gida. Na gode, na gode, muna sake dawowa. Hajiya Bilkisu, bisa kan da mun san da cewa mata, musamman dai matasa, na kokawa da cewa iyayensu mata, ɓangaren abin da shafi tafiyanci ko kuma jagoranci na ƙungiyoyi, ana barin su matan matasa a baya. Shin a naku nazari kawo yanzu ya kuke ganin ana iya cewa ɓangaren ku an samu wannan sauyin, ba irin wancan tunanin na da ba ne da za a gani wato matan shekaru sun ja amma kuma sun ƙi gurgusawa su bar wa matasa su ba su suma dama su zo a dama da su akan abin da shafi wato tafiyar ƙasa? An samu sauyi ko kuma har yanzu dai gidan jiya ne?
To ai kuma ko ban ba da amsa ba sai in ce an samu sauyi. Tunda gani ina jagorancin ƙungiya kuma a matsayina na matashiya wadda bata yi 35 ba. Kenan sai in ce gaskiya an samu sauyi. Menene yake sa wannan sauyi? Me yake kawo shi? Shine in aka hudda ragwanci, aka hudda son zuciya.
Matasan su yunƙuro.
Matasan su ne ya kamata su tashi su ce yau mu ne za mu tafiyar da abubuwa, uwaye su je su huta. Kuma wannan abubuwan da za a yin su gaskiya sai dai an gaya ma juna gaskiya, sai mun hudda son banza. Mu hudda son banza, mu hudda ragwanci, mu tashi mu yi aiki. Yau in kina cikin ƙungiya, in kika ce kuɗi ziki nema a ciki, ba an samu ci gaba ba. Da shara aka fara, MOJEDEC da shara ta fara, bisa papier suka fara, da haya da komi. Yau ga mu da biro na kanmu, mi ya kawo wannan? Aiki. Da aiki da kuma son, me ake cewa, kishin ƙasa. Kenan sai mu ce alhamdulillah an samu sauyi. Yau in kuka diba wasu ƙungiyoyi na lacizawa, akwai matasa a gaba-gaba. Menene ana koya ma matasa yadda za su yi su ma su jagoranta gobe. Sai in ce mu alhamdulillahi mun fara samun ci gaba, puisque matasa sun fara sanin me ya kamata. Mata sun fara ɗoka su ma, sai in ce relève, saboda a dama da su. Yau in kika ce zamnawa za ki, sai tsohi sun gurgusa su baki, ba su gurgusawa. Ku ne ya kamata ku yi, me ake ce, fafutuka, ku nuna kuna iya, ku nuna duk abin da za su iyawa, kuma kuna iya yin shi. Wannan kuma menene yake kawo shi? Sai ana da fasaha yi, kuma sai an nemi sanin yi. In aka nemi sanin yi, ina ganin gaskiya za a samu ci gaba. Yau dai sai mu ce kuma ai kun gani, yau kowa ya gani, duk da ya ba inda ake yi, sai an gayyato mata, kuma mata matasa. Menene ya kawo wannan? Wanga inmu ne kenan, lissahin mu ne na da ya fara canzawa. Muka ga ya kamata gaskiya kawai mu ma mu shiga a dama da mu. Idan muka shiga aka dama da mu, kai ba Nijar ba, ko ina muna iya ta mu wakilci, me ake cewa, uwayenmu, kuma mu taka rawa a zo a gani.
Da mata kuna kokawa da cewa Maza ne suka yi babakere akan waɗansu batutuwa, ko me ake yi sai a ce maza ne gaba, ko ana barin ku baya. Shi ma wannan ɓangaren an ga
Yo, wannan dama abin da yake sa shi, abin da yake kawo shi duk siyasa ce. Mace baki da abin da zaki gai. Menene ake cewa, komi sai a ce mace baki da kuɗi, baki da abin da zaki ki je ki yi siyasa ko ki je ki yi aika, sai wani ya baki. Dole in ya gaya miki magana, dole in ya game abu ya zamana. Me yau in muna da abun kanmu, muna da abin da za mu dogara da shi, kenan mu ma magana mu tana Tana ci.
Tana ci.
Kenan duk abin da za a yi sai an dama da mu. Mu a wurin mu ma, a ƙungiyar mu, mun yi initiyan wani abubuwa, wata muhawara wadda mata ne musamman ake koya ma ya za su yi dogaro da kansu domin su shiga siyasa. Ai ko kun gani, komi a cikin Nijar sai dimokuraɗiyya take sa mace ta zo ta zamna a yi da ita. To in baki da, me ake ce, in baki da kalaman da zaki gayi, zaki ja hankalin mutane, a koda yaushe baya kuke. In baki da kuɗi, a koda yaushe baya kuke. Wannan mun ba da horo kuma alhamdulillah muka sa matasa mata suka shiga gaba, suka je suka takara, me ake cewa, a wajen gunduma gunduma. Har a dalilin wannan horon da muka ba da aka samu mata wanda suka shiga cikin, me ake cewa, mairie. Dalilin wannan abu ne, me ya kawo shi? Saboda an hudda tsoro, an gane da cewa muna iyawa. Duka wani abu da yake kawo shi, wani tsoro ne yake kawo shi, da rashin son aiki, da me ake cewa, da rashin kishin ƙasa. Alhamdulillah, sai in ce gaskiya a wannan fanni an samu ci gaba.
Na gode, madam. Bari in dawo gare ka, Alkarim. Ana batun matasa akwai ragganci sosai a tattare da su. Ban sani ba yanzu ko an samu sauyi a wannan tahiyar da kuke da kuma wannan jagoranci da kuke a wannan majalisa ta matasa. Kun ga sauyi ko kuma har yanzu wannan ɗabi'ar ta in kwanta in jira sai an kawo mini da kuma son jiki da lalaci, har yanzu akwai shi ga matasan?
To gaskiya Malam Zakari, ina iya ce maka yanzu, tun ranar nan ta 26 da aka samu juyin ƙasa, matasa kama son ƙasa ya ƙaru ga kowa da kowa. Kuma duka bisa kan wannan matsaloli da aka samu da dama, abin da ya shahi wata CEDEAO da sauransu, ya sa matasa sun gane abubuwa da dama na cewa yanzu dole ne sai sun tashi tsaye tsayin daka. Tunda in ka ɗauka akwai bayanai da dama wanda aka wallafa wanda yanzu ne matasa suka san su. Da can kawai ba su taɓa tunanin cewa cikin duhu ne ake, ana ta tahiya cikin duhu ne. Amma yanzu matasa kansu ya waye, sun fahimci ya ne tahiyar take. In ka lura duka wannan abubuwan sun rage, tunda za ka ga yanzu matasa suna nan yanzu duk inda suke suna neman na kansu. Suna neman na kansu bakin gwargwado. Yau ka ga matasan mafi akasari kowa, tunda kiran da muke kullum gare su, ya kamata su tashi su kama kasuwanci, su kama noma, su samu su kama wasu ayyuka da dama. Kamar da ka ji an ce yanzu ba wai dole ba ne ba a'a ka yi karatu sai ka tsaya jiran gwamnati. A'a, gwamnati bai iya ba kowa aiki, bai iya ɗaukar kowa. Amma da can ai ka gani kullum za a samu 'yan siyasa suna nan suna matasa koke, suna nuna musu cewa a'a, su dai jira, za su iya za su sako su, ana musu alƙawari na iska.
Ana musu alƙawari, ana
Duk sun gane wannan duka ƙarya ce ake yi, labari ne, duka shafa labari shuni ne, zancen banza ne. Yanzu kuma zancen da ake ciki kowa ya fahimci cewa yanzu tahiya zance ne na ƙasa. Wace irin gudunmuwa kowane matashi yake iya kawowa domin mu tashi tsaye mu da kanmu gina ƙasarmu? Kenan wannan gudunmuwar ita ce na matashi ya tashi ya kama aikin, ya samu wata sana'a tashi ta kanshi wadda za ta kore mishi zuwa. Kuma dangance da wannan, in ka diba duka ta yadda ake, mu kullum koken da muke, akwai matasan da dama saman kowane fanni. Mu fatan da muke cikin kowace tahiya, matasan nan a samu a dama da su. Tun da min ka ɗauka, tun da dama abubuwa ne sun tsaya mutane cikin kai wanda ana tunanin har yanzu matasa suna nan kamar ga wurinsu na da. Ya zamanto matasan nan, ya zamanto matan ne wani bi duka sai a musu bugu guda sai a ce a'a, ai ba su iya, yara ne su, ko kuma can a ce a wancan ba su iya, mata ne su. Ba haka nan ba ne. Shi kuma tsoho in ya kai wani lokaci ya riga ya gaji. Tunanin ma bai zama guda. Kenan dole ne matasan ne su ne ya kamata a sa gaba a jajirce, saboda su ke da ɗanyen jini, su ne kamata a ba tahiya, a ba ragamai domin su samu su kawo sauyi da dama. Tunda suna iya kuma sun nuna suna iya. Tunda in ba sun nuna suna iya ba yau, in ka diba da suka yi tsaye suka ce Turawa su tahi, ina suke yau? Ba su nan. Ga su ne yanzu matasa sun ƙara tsaye, sun jajirce, sun yi tsaye, sun ce Amurka su ta su ba su ƙasarsu. Kenan wani bai iya zawowa nan cikin ƙasar mu Nijar ya gyara mu Nijar ɗin mu. A'a, Nijar ta 'yan Nijar ce, Nijar ta matasa ce. Kenan dole sai matasa sun tashi tsaye sannan za su iya gyara ƙasarsu. Kenan dole ne Duk wagga tahiyar da ake zancen gyaran ƙasa ne, wanda suke gaban wagga tahiyar, in ka diba shekarunsu sun tafi. Su ma suna bisa hanya. Kenan duk gyaran hanyar da ake, matasa ne ake gyara ma hanya. Saboda mi? Saboda su wahalhalun da suka gani ba su fatan mu ɗiyansu mu mu biyo cikin wannan wahalhalun. Kenan duk in ka diba tahiyar da ake, kenan dole ne sai matasa sun tashi sun aje hankali, sun lura, sun yi dogon tunani, su san wai me ake nufa. Tunda har yanzu gwagwarmaya yanzu ma ne aka fara. Yanzu ne aka fara ta. Saboda abu ne mai tsawo. Kenan dole ne sai matasa sun jure. Menene wace juriya za mu yi? Yanzu ne ya kamata kowane matashi ya tashi ya samu aikin. Yanzu ne kowane matashi ya kamata ya samu ya kama saboda a yi rakiya domin mu samu mu cimma burinmu. Bayan haka nan muna da koke da dama. Tunda cikin wanga sauyi da, cikin wanga sauyi da ake.
Na matasa ne? Koke na matasa ne?
Eh, na matasa, wanga sauyi da ake cikin shi. Dole ne za mu yi koke mu ce dole ne ya kamata a ce ya kamata su ma matasa an samu an sa su gaba, an ba su wata wakilta domin a gwada su. An samu mata an ba su wasu wakilta domin a gwada su. Tunda mi kullum haka nan ne ake cewa a'a matasa, a'a, a dama da wannan matasan a sa su cikin wannan tahiya. In aka sa cikin wannan tahiya, Eh, za a aza su bisa kan hanya.
a aza su kan hanya.
Sai a kasa a tsare a gani wai matasan nan me suke iya. Tunda ya aka ɗauka duk wannan abubuwan kamar da kaji Alkabir ya ce shine aka rago baya. Dole ne matashi sai an koya mishi ayyuka, sannan ne ake samu a aza shi bisa hanya ta ƙwarai. Har saman kan abin da ya shahi tarbiyya, duk wannan abubuwan ne. Dole ne matashi dai da za a tafiya yana kusa ana kwatanta mishi wanga abu da kake shine daidai, wanga ba daidai ba ne ba. In yayi ba daidai ba a tankwaso shi, a bugo shi, a ce a'a ina ga da tahiyar take. Amma yanzu duk wannan abubuwa babu su. Sai ka an saki matashi can wurin shi kaɗai ya tafi, sai ya kai wani matsayi inda ya kai ya tauri ba a iya tankwaso shi. Kuma lokacin nan za a ce a'a ya kamata ya zama ya biyo hanya ta ƙwarai. Kenan kau kaga ai akwai wahala. Amma tun yanzu in zamanto matasa an ce a'a ga wagga ragama an ba ku ita, za ku riƙe ta, za ku kula da ita, sannu sannu ana azo su bisa hanya, za su gane ina ne aka dosa. Saboda gobe. Tunda ai in ka ɗauka ko yanzu wanga wanda suke tafiyar da ragama yanzu, ai kaga an ɗauki lokaci kayan su fahimci cewa ya ne tafiyar take. Amma kai tsaye da su gane cewa tafiyar nan fa ba ta haifa ma ɗa ido. Ai kaga yanzu an dawo bisa hanya ta ƙwarai. Kuma kau ko ina kowa ya tabbatar da cewa daga ranar 26 zuwa yanzu an samu sauyi da dama. An samu sauyi da dama wanda in ba dan haka ba yau da yanzu Allah ɗaya san inda muke.
To Allah kyauta, wurin da ka. Alkabir, an san da duk tahiyar ga yanzu sojoji ne suke mulki a ƙasar nan. Kuma duk a yi ta a ƙare dai sai an shirya zaɓe kuma an maido da mulkin a hannun fararen hula da 'yan siyasa. Kuma duk an ga duk wata lalata da ake yi, wani ɓangaren 'yan siyasa ne ke kawo dukkan waɗansu abubuwa da ake gani na waton a yi ta tahiya ana ta wa su matasan roman baka, ku kama, in kun kama mana muka kai akan madafan mulki, ga alƙawarka, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Duk a yi ta da ya ƙare, su 'yan siyasan nan sai sun dawo kuma baka yadda ba, baka yadda ba?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai an yi zaɓe.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ko ma shekara nawa su
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Zakari.
Sai sun dawo.
Kaka ƙara a maka ruƙiya. Magana da kake faɗi, ka san kowace ƙasa, kowace ƙasa a wani lokaci bisa tahiyarta sai ta tsaya, an diddiba, an tankaɗe, an rairaye, a hudda mai kyau, a gyara tahiyarta. Su Rasha sai da aka bi ta nan, Amurka aka yi haka nan, Faranshi aka yi haka nan, China aka yi haka nan. Muna in ka diba, shekara 30 kaɗai muka yi muna auna siyasa. Amma illolin da siyasa suka kawo muna, ka haɗa mulkin soji gaba ɗaya a ɗauka na Kunce, na Ali Shaibu, na Bare, na Salou Djibo, huɗun ga alherin da suka kawo ya hi alherin da 'yan siyasa suka kawo. Kuskuren da su suka yi bai taka kara ya karya ko kaɗan dangance ga kuskuren da 'yan siyasa suka yi daga shekara 30 kinga da muka auna demokrasiya. Demokradiyya, Malam Zakari, in baka tarihi zuwa demokradiyya a Afirka. Nasaru Horanshi ta ce muna in kuna so mu ci gaba da baku taimako, taimakon ta yaudara, taimakon da ba zai baka incin ka hudda kanka ba, sai kun yarda kun amshi demokradiyya. A lokacin ne ai da aka yi wannan taron a La Baule, Hissène Habré, tsohon shugaban Chadi, ya ce musu, ku da kuka yi mulkin mallaka, kuka yi yaƙin duniya tare da abin da ake ce ma Nazi na Hitler a Alman, ku da kuka yi sana'ar baƙaƙe, sana'ar bayi, yaushe ku za ku zo ku ce ga hanyar tafiyar da mulki da ku za ku zo ku ba mu, kuma ku ce ku ne za ku muna wa'azi? Ai In muzuru yana so ya yi wa'azi, kanshi ya kamata ya ma wa'azi ko? Amma ba kusaye ba zai zo ya ma wa'azi. To kenan ita wannan demokradiyya, ka diba ka gani ina ne aka shinhiɗa ta Afirka ta yi? Babu. Babu. Me ya kamata mu yi? Ba ai demokradiyya ai Ƙur'ani ne? Ba ai Ƙur'ani ba ne. Kuma kullum haɗi nike, wanda duk ya ce ma demokradiyya da musulunci tare suke, ko bai fahimci musuluncin ba, ko bai fahimci demokradiyyan ba, ko bai fahimci duka ba, ko ya fahimci duka amma son rai ya sa ya ɗauki inda zai samu kamishon shi.
Amma wannan
Musulunci, demokradiyya, Musulunci da manzan Allah ya kawo.
ina zuwa. Sakacin na shekaru 30, anya ba na matasan ba ne?
Musulunci, Musulunci da manzan Allah ya kawo, demokradiyya ta sohi wannan musuluncin da shekara 1400.
yanzu ne, yanzu suka ga
Inda gaskiya ne demokradiyyan da manzan Allah ya zo ca zai ku yi demokradiyya, sai ya ce ku yi shari'a ku musulmi. Saboda me? Demokradiyya ɗan adam ne cikin son ran shi ya ƙirƙiro tsari. Sai akan yana nasara sai ya nemi ya tilasta ta a duniya gaba ɗaya. Akwai wani littafi na David Diop, ina so ka karanta shi, Coup de pilon ake ce mishi. Yanzu musulunci sai ya hudo tsari na shari'a. In an ce shari'a, ai ba ta ga harkar shari'a kaɗai ba ne. Tsari ne na harkar tattalin arziki, na harkar zamantakewa ta rayuwa, ta harkar kiwon lahiyar jiki. Ka gani kenan, dan me za a zo a ce mana dole mu ɗauki abin da nasara ya ƙirƙiro? Ai ba dole ba ne. Mu ma muna da tsari namu. Tahiyar demokradiyya ba ta yi saboda yaudara ya yi yawa. Kuma mu ban ma so a dawo bisanta. Nasara yau ya yi kaɗan, kamar yadda ka ji yadda ɗan uwa ya faɗi, ya ce an gane. A duk tsarin da nasara ya kawo mana akwai yaudara ciki. To wannan tsarin na mulki, mu za mu zamna mu diba menene ya cancanta gare mu, mu ma kanmu. Demokradiyya illarta inda za ka gani da ba kamar na Turai ba. Na Turai su suka ƙirƙiro abunsu dangance ga yanayinsu da al'adunsu. Mu nan zuwa ne aka yi aka ba mu. Waɗanda suka kawo demokradiyyan ma, yayanninmu waɗanda suka yi gwagwarmaya na shekara 1990 ko na février 90. Ai kokuwar da suke da farin menene? Kokuwa ne na a soke programme d'ajustement structurel, wanda ya ce gwamnati ta hudda hannunta bisa sa kuɗi da yawa bisa makarantu, bisa harkar likita, bisa harkar wane ne, da a taɓarɓarar da mu waɗanda ƙungiyoyi na kuɗaɗe na duniya suka tilasta ma. Wannan abun ya kawo matsala, suka yi jerin gwano, aka samu rasuwa. Da aka yi wannan, sai aka zo za a yi conférence nationale, sai su Turawan suka samu cikinsu wayanda aka juya ma hali, aka ce musu in kuka je conférence kin nan, in kuna so ku tsira, ku ce a yi demokradiyya, saboda wayanga soji ne, dictature ne. Aka sa muna a kwakwalwarmu. To wannan yau in ka diba ko ina ca ake kwakwalwarmu ya kamata mu canza tunaninmu. Wannan dogara da nasara da yarda da nasaran mu canza shi. Yanzu wannan tahiyar na mulkin soji, mu ai so muke, kaga duk taɓargazar da aka yi daga sama ne har ƙasa ne an yi taɓargaza. Taɓargazan nan kuma bata ma ƙare ba, saboda kaga kwanaki ai ka gani kokowar da muke yanzu na cewa dakarun sojan Amurka su huta su ba mu ƙasanmu domin sojojinmu su ɗauki su kula da tsaronmu. Yau me ake nan gayi? Taga da ɗan gari akan ci gari. Su wa'annan sauran matasan waɗanda sun saba da sauƙi, saboda nasara ya zo ya saba mana atelier de formation a baka per diem. Wai a zo a baka horo kuma a baka kuɗi, kuma a koya maka wani abu da zai canza ma tunani ta fanni da yawa. A zo a ce muku jiha ku ba iya noman kaza, amma ku yi abu kaza. A zo a ce muku a'a, rayuwar ku ma ai ga yanda ya kamata ku tsara ta. Kai nasara, kai zaka gwada mana yanda za mu tsara rayuwar mu? Kai ka zo ma ka taɓarɓarar muna da rayuwar mu lokacin da ka zo kai mulkin mallaka. Amma sai aka zo da kuɗi, a tara ONG da association, a ba su kuɗi, a ba su per diem, su zo aƙidan nan da ake karantar da su sun san da ƙarya ce dangance ga al'adarmu, amma sai kaga an ce a'a, a bi wannan aƙida. To wannan abubuwan ya zo ya lalata mu. Yau wannan canjin tunani muke so a kawo. Yanzu ka san da Turawan nan ta ga 'yan gida suke nema su bi su tarwatsa mu. Yau akwai da yawa waɗanda an bi ta gagare su, ana nema a jaye su, saboda so ake wai su huto su yi zanga-zanga domin su gwadi da a'a, 'yan ƙasa ba su amince ba da a kori Amerikawa, gwamnati ita ce ke so a kori Amerikawa, saboda gwamnati suna so su dawwama a iko, saboda 'yan ƙasa na son demokradiyya. To 'yan ƙasar Nijar ba son demokradiyya. Ka je ka yi yawo, ai kana zuwa fadodi inda muke wurare da yawa, kana jin latijawa da matasan da kowa ca suke, wallahi in aka yarda aka kawo mana demokradiyya an cuce mu. Ban ma son shi. A bar mu bisa al'adunmu.
Na gode, Alkabir. Muna sake dawowa. Madam, bari in dawo ɓangaren ki.
An san da cewa yanzu, haka ne kamar da kwatanta, matasa mata sun yunkuro akan abin da shafi su ma a dama da su cikin tafiya ɓangaren jagoranci da makamantansu. Mun san da akwai wani lokaci yau, misali a ce lokacin siyasa ne, idan aka ce wata mace ko wata matashiya za ta hito takarar neman wani mukami, sai a ga 'yan uwanku mata kuna zuzucewa, ba ku son ku kawo mata goyon baya da makamantansu. Kun yi son ku mara wa namiji dan uwan namiji baya maimakon ku mara wa ƴar uwarku baya ta kai gaci. Yanzu ban sani ba ko kun fara dawowa daga wancan tsohon tunani.
Yau daman tsohon tunanin nan maza ne suke kawo shi.
A su suke
Maza ne suke kawo shi, tunda matan su suke arma da mazan. Namijinki yana wanga aƙida, ke ma dole ki bi ki ce bari a kama musu. Tunani ne ya kamata mu sake. 'Yar uwa, kowa ya yi ra'ayin shi, a ba kowa dama ya yi ra'ayin shi. Ni ban raida da wani tsohuwa ko wani abu, a'a, matasa su huto su kama kansu. Yau in aka ce harkar siyasa ce, ko da muna so ko ban ma so, wata rana sai an koma wurin nan. Amma menene tunani ne ya kamata mi, menene za a yi ko da ta dawo a samu sauyi? Sai ho mu matasa mun tashi da kanmu.
Wato wagga dama ce ta samu ga matasa.
Sai ho mun tashi da kanmu. Ita kaɗai ce damanmu da mu zamana muna wasu tunani tunani, mun san da gobe ho sai ta dawo. Kenan gyara ya tun yanzu mu nemi mahita, mu nemi hanyoyi wanda za su sa yau ko da an ce ana siyasa. Ni ba 'yar siyasa ba ce, Mojedec ba siyasa take ba. Mojedec gurinta a samu demokradiyya ta zauna da kyakkyawan shugabanci. Kenan yau mu ne matasa namu ya kamata a ce mu samu zurfin tunani, mu zamana mu tunani, mu gani yau in aka ce siyasa za a yi, mi wata irin gudunmuwa za mu ba da, tunda muna da ilimi, muna da nura, muna da lissayi. Kenan mu da kanmu muna iya tahiya mu kai wurin nan. In ya so tsohin su zauna. Tunda muna iya yi, mun ce matasa muna iya yin komi in aka ba mu ragama. To ho lokaci ya zo. Kakin kenan siyasa zata dawo, ya kamata mu nemi makamanmu. Mu nemi makamanmu, mu san menene za mu yi zuwa gaba. Shine abin da ya kamata matasa su yi tunani. Ba a yi tunanin ba gobe babu. An san da gobe sai ta dawo. Kenan kakin ta dawo ne ya kamata vraiment mu samu hanyoyi wanda za su sa muna mu ci gaba. Fannin matasa mata, mun sani mace, me ake cewa mace, gidan da babu mace, duk gidan nan, me ake cewa? In ba mace, in babu mu babu gida, kuma in mun yawa gida ya ɓaci. Kenan mu ma muna taimakawa a wajen shawarwari a wajen mazan. Kenan yau mu ma da kanmu mata ya kamata mu tashi tsaye mu san menene ya kamata mu yi. Yau in a ce wata matashiya ta huto mace, ko da ba mun san da yau Niger ƙasa ce, cikin kashi 100, me ake cewa, 99 duka musulmai ne. Mun san da da wuya a ce mace za ta shugabanci, amma kuma mace tana iya ɗauka shugabanci na ɓangare-ɓangare. Kenan yau mun san yadda za mu mu dawa ma wata mace hatta ta iso wurin nan. Kuma mun san yadda za mu mu dawa domin ko da an samu wani, ku ɗauki, me ake cewa, example na Senegal, yau matasa ne a gaba. Mene ne ya kawo wannan? Saboda tsohi sun sa a kansu cewa matashi idan ya zo za a yi. In wani ne sai ya sa son rai a cikin zuciya, a bar tsohin su ta me aka gani. In aka yi tunani aka kawo matasa, ana iya ci gaba. Wannan tunanin shine ya kamata mu ma mu yi. Shine ya kamata mu yi yau, kuma shine ya kamata mu yi gobe, domin mu ma mata muna da rawar da za a takawa. Kuma menene mu a wurin mu ya kamata mu mata mu hudda son rai, saboda kuma mu hudda tsoro. Wata rana muna da tsoro. Ga hanya wadda ya kamata mu bi, sai mu muna shakkun kanmu. Muna shakkun kanmu. Wannan shakku da muke yi shine yake taɓarɓare harakokin tahiya na ci gaba. Kenan mu in muka samu zarumtaka, insha Allahu ni a ganina, duk abin da za a yi a ƙasa sai an dama da mu. Gobe kai an dama da mu.
Da me ake cewa? Da yardar Allah.
Masha Allah. Madan ta taɓo wani ɓangare wanda za a iya cewa wato zakaran zai iya kasancewa zakaran gwajin dahi ga matasa na Nijar, wato sauyin da aka samu a ƙasar Senegal. Kana ganin zai iya zuwa a sauran ƙasashen Afirka, musamman dai a Nijar?
To, in aka diba, ai kamar yadda aka diba, aka gani, kamar yanayi ne ya fara canza, inda matasan su da kankansu yanzu sun fahimci cewa dole sai sun kama ma junansu. Irin wancan tunani na da wanda matashi zai tunanin a'a, komi kai kaɗai za ka iya komi, ba irin shi ba ne ba na da. Kenan yanzu matasa su kankan sun fara yarda da matasan. Can kuma tunanin suke wani matashi na tare da su bai iya yin wani abu. Gwara dai kullum tsohin nan. Tunda ai kamar abin na gai ne, an samu mutane shine cikin kai. Dole ne sai an hidda mutane shi daga cikin kai sannan sun ana ganin a matashi bai iya. Amma yanzu ai abun koyi ne. Kuma matasan sun gani cewa ashe abu ne wanda yake yiwuwa, kuma zai iya yiwuwa. Tunda mu musulmi ne, mu mun yi imani da Allah da cewa duk abin da Allah ya ƙaddarto ya zamanto muƙaddari ne, zai iya faruwa. Kenan ba wanda ya tunanin cewa ƙasar ga za ta zamanto inda za ta kai inda take a ranar nan ta 26. Amma da yake abu ne daga Allah, har ya faru ko kuma ana cikin tahiya. To haka nan ne, haka nan ne rayuwar duniya. In dai ka yi imani da Allah, to komi zai iya wakana kuma komi yana iya faruwa. Kenan kuma dangance duka da wannan, duka da wanga maudu'i, ina iya cewa yanzu in aka diba yanzu matasa duka wancan romon baka na da ba shi ba ne ba yanzu. Ba shi ba ne. Tunda yanzu dole ne sai an zamna an tattauna. Sai an zauna an tattauna, kuma tattauna nan za a iya ba kowa dama na a samu a fahimci juna. Tunda kamar yadda jama'a suke tunani, mu ba mu fatan hakan. A ce gobe an ɗauko abu an maida shi, an koma baya, an koma wurin jiya. Babu wanda ke fatan hakan. Babu wanda ke wannan fata. Kenan dole ne sai mun zauna an tattauna, an yi abubuwa dangance daidai da yanayi na ƙasanmu. Daidai da yanayi na ƙasanmu. Turawa ne ba su nan, babu kowa, mun kori kowa. Yanzu tsari ne na ƙasa, na tafiyar da ƙasa wanda 'yan ƙasa ne masu kishin ƙasa, masu son ƙasa. Kenan su ne za a zauna a yi tsari na ƙasa na ƙwarai. Kenan mu mun yi imani da cewa insha Allahu za a samu canji, kuma ana cikin samun canji, kuma za a samu canji, kuma za a kai inda mutane ba su tsammaha. Kenan mu ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma har yau har gobe matasa suna nan tsaye bisa kan bakansu na cewa suna goyon bayan wannan tahiya, kuma insha Allahu sai an hidda musu sahi daga wuta.
Na gode. Na ka yi rubuce-rubuce.
Na yi rubuce-rubuce, kuma ina so in ɗan dawo bisa rubuce-rubucen da na yi. Na ji 'yar uwa ta ce ai ko a ƙi ko a so matasa su shirya ma. Kamar dai ana hasashen nan zuwa banda gobe ko kuma nan zuwa watanni ko shekaru za a yi. Mu a yanzu.
Za a dawo siyasa?
Eh, mu a hasbunallahu wa ni'mal wakil, Zakari, dakanta. A yanzu, a yanzu, saurara ka ji, saurara, saurara ka ji. A yanzu ba wannan hirar ba ce. Wannan hirar bai kamata ma a yi.
Misali, an ka dawo din ne.
Dakanta in kai ka, Malam Zakari. Malam Zakari, dakanta.
Da na ba da.
A yanzu, a yanzu matasa su huda wannan a kansu. Saboda tunanin wannan ma ɓata lokaci ne.
Yo, in ba su yi shiri tun yanzu ba.
A'a, shirin mi? A dawo a yi hambaɗa, a yi sama, a yi
sama. A kenan kun gane da kuma kun yi heritan hambaɗa. Ana so a samu
changement in haƙuri ne za ku tsaya ku saurara. Ban ma fata yanzu a dawo yanzu.
Kafin a dawo ɗin, wani shiri za su yi?
Yo, wai tsaya, yana zuwa.
zancen da ake
A dawo a yi zaɓen, Ƙur'ani ya ce a yi haka nan. Mu ba musulmi ba ne. 'Yan Nijar gaba ɗaya ba musulmi ba ne. Ƙur'ani ne ya ce dole sai an dawo. Dakanta kenan, bar ni in ƙare. Tsarin mulkin wa an soke ta. Allah shi kanta. Allah shi kanta.
A dai yi tunanin gaba. A yi tunanin gaba.
Wani tunanin gaba. Tunanin gaban da za a yi shine yanzu diba tufafin da muka sa. Me aka ƙera a Nijar? Kenan yanzu shinkafa, ko da yake baki sayan shinkafa baki san ciwon shi ba. Bari mu mu yi zancen. Kaga tunanin da ya kamata mu yi. Ai ko yanzu tsugune bata ƙare saboda cikin faɗa muke. Zancen demokradiya da zancen zaɓe ku bar muna shi. Ba lokacin ba ne. Yanzu dakanta, haƙuri zaki.
Hangen nesa ne.
A'a, wani hangen nesa?
Hangen nesa ne, kuma ni abin da aka tambaye ni na Hasashen nesa ne.
Shekara nawa aka yi? Haƙuri, wani hasashe? Hasashen nan tun 1990, hasashen da kuka yi, me ya kawo muna in ba bala'i da azaba ba? Abin da ya kamata a yi a yanzu, Wannan tunanin a hudda shi. Cikin yaƙi muke. Mun ce Amurka sojojin su su ta su ba mu ƙasar mu, har yanzu ba su tafi ba. Kan mutane su yi tsammanin an ƙare ba fa, ba a ƙare ba, sai mun shirya ɗamarar mu domin mu kore su. Na farko kenan. Na biyu, mun ce muna so mu ci gashin kanmu. Ku 'yan demokradiyan, ku da ke so a yi siyasa, ku da kanku yau kuna da intérêt ku zo ku kama a kori wa'ancan, saboda in ma a ce za a dawo bisa wannan mulkin, in an kori wa'ancan za ku yi mulki mai daɗi fiye da in akwai su. Saboda zaman su, ku kuka kawo su, suka zo suka cuce mu. Ku da ɗan siyasan nike zance, ba ke ba, ga ku 'yan ikirarin demokradiya, ba gare ki ba nike, ga su 'yan demokradiya, ni ba ɗan demokradiya ba ne. Kenan duk wanda na ga ɗan aƙidar demokradiya, duk buhu guda nike sa su. Ku 'yan demokradiya, ku kuka kawo sojojin ga na mulkin mallaka, suka zo suka sa aka kashe muna 'yan uwa. Yau ƙasa, al'umma, Allah ma CNSP albarka, Allah ma sojojin ga albarka, sun ga abun ya wuce gona da iri, sun yi tsaye sun ce a soke wannan abun. Muna nan ga kokuwa. Kenan yanzu 'yan ƙasa ya kamata su shirya, American kin ga ya kamata mu kore su. Tsugune bata karewa, an sai da kare an so biri. Na biyu, mun ce muna so mu ci gashin kanmu ko? Kenan hakku masu ikirarin demokradiyyar da ke fata gobe a zo a yi zaɓe, duk wanda ke fatan gobe a zo a yi zaɓe ya ci mulki, yana da intérêt yau ya kama a kori wa'anga, saboda in ba a kore su ba, shi ba zai yi mulki mai daɗi ba. Amma aka kore su, ya zama tsakaninmu ne muke maganganu tsakaninmu, zai samu ƙasa kyakkyawa wanda zai iya mulkin shi da kyau a cikin adalci. Abu na biyu, mun ce muna so mu kori Turawa, mun ce duk taimako da tallafi nasu ban ma buƙata, saboda muna so mu kare ɗiyaucinmu da mutuncinmu. Kenan me ya kamata mu yi? Mu koma aiki. Aikin ba wai mu tsaya mu yi nazarin mu yi wani katon na'ura, komi daga ƙasa ake farawa. Abu na farko, akwai matasa da yawa da yau unguwarsu akwai parcelle vide, damana za ta zo, su noma koda wake ne, farashin wake zai rage. Su noma koda hatsi ne, farashin hatsi zai rage. Su noma koda dawa, farashi zai rage. Étudiant 'yan Abdou Moumouni da 'yan sauran jihohi da ke agronomie, dan Allah dan Annabi, kowa a cikin vacances ya tai ƙauyensu, ilimin da aka baku na agronomie kin nan, ku je ku taimaki babanninmu, ku koya musu yanda za su yi su gyara nomansu domin a samu riba. Abu na uku, in ka diba wajen sarrafe-sarrafe, Turai, menene yasa yau Turai ta yi ƙarfi ta mallake mu? Akwai abin da aka ce ma révolution industrielle. Révolution industrielle, juyin juya hali na wajen ƙera kamfanoni. Mu ma Afirka yanzu muna nan muna révolution politique, kenan juyin juya hali na hanya na siyasa. Yanzu muna so a yi juyin juya hali na masana'antu. Me ya kamata a yi? Kamar yadda na saba haɗi, mai soudure na ƙarhe, hawiya wadda aka saba wannan kullum ana ta wahala. Dan me yasa ba za ku yi nazari ba, ku ƙirƙiro muna hawiya wanda mutum guda in ya ɗan tura kaɗan zai samu ya nome hili mai girma ba akan ya wahala ba? Kuna iya nazari ku ƙirƙiro. Lokaci ne an buɗe muku, ku ƙirƙiro. In kuka yi su, za mu zo a yi salon, a yi exposition, a gwado ga abubuwan da 'yan Niger suka ƙera. Dan shi ne nake ce maka kullum ni 'yan katako kullum ina jinjina musu, Allah musu albarka, Allah ƙara musu, saboda ɗan katako duk abin da ka ce a ƙera ma zai yi. To ya kamata 'yan ɗalibanmu na jami'a da su da 'yan katako a tahi. Dan Allah wannan damana a noma kaɗa. Ni kullum ina jin takaici, muna sa tufafi ko da Ɗinkin masu Ɗinkin 'yan garinmu ne, ai yadin sawo shi aka yi daga wani wuri ko. To don me yasa ba za a koma noman kaɗa, a nemo masu saƙa su zo su fara muna saƙan tufafin namu? Ka diba hawa 'yan uwa mata, in ana aure kuɗaɗen jika 30, jika 40, jika 50, tana ma na yi kuskure na bazin ko akwai bazin kin jika 70 ko. To suke ɗauka bazin kin nan ina ake yin shi? Jamus ake yin shi, Alman. Kuɗinmu ne ke huta nan ya tahi Jamus. Mun yi asara, babu riba komi. Ɗan kasuwan da kuke tsammanin ya samu riba, bai samu ba, 'yan kamishin ne ya samu. Amma yau aka koma saƙa, ya zama manomanmu za su ci riba, masu sai da taki za su ci riba, masu saƙa za su ci riba. Kenan aka ce sayan nagari mai da kuɗi.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Gida.
Na gode, na gode. Yanzu bari mu taɓo wani ɓangare nake ganin wanda yake da muhimmanci, wanda shi ma shahi matasa. Yau an kai la'akari, ɗauko tun daga nan Yamai har sauran birane, ana ganin tarbiyya ta matasa na ƙara taɓarɓarewa, ɗauko daga ɓangaren abin da shahi harkoki na shaye-shaye. Yanzu ba mazan ba, har matan ma sun shiga cikin wannan muguwar ɗabi'ar. Madan, ɓangaren mata, musamman an ka zagaya ɓangaren makarantun boko da makamantansu, Za a iske mata birjik a cikin wannan mummunar ɗabi'a ta shaye-shaye, wanda kuma lokaci nake ganin yayi da ya kamata a ce su matasan sun sauya tunani, sannan kuma su kansu iyaye su sa ido akan abin da shafi waton ire-iren waɗannan yanayin da 'ya'yan suke shiga a ciki. Ban sani ba wani jan hankali ne zaki a wannan ɓangaren.
Gaskiya ni jan hankalin da za ni a bisa wannan ɓangare shine, abu daga gida yake farawa. Uwaye ya kamata su kula da tarbiyyar ɗiyansu, su kula da wa ɗanka yake mu'amala da shi. Gaskiya. Shine na farko. Ka san da in ta tahi lakwal in ta tahi karatun, su wane ne abokanta. Gaskiya. Ba kowane cikin al'umma akwai wanda ko da ya huta da me ake cewa masu gurɓataccen hali, za ya huto lahiya. Me ba kowa ba ne ba. Ba kowa ba Allah ya ba wannan abu. Kenan ya kamata a ce wanga me ake cewa responsabilité ce ta uwaye su sa ido bisa kan mi ɗiyansu suke yi a lakwal in kuma tare da wa suke zama. Tunda mafi aksarin yawan masu wannan tabi'a ta shaye-shaye a wajen karatu an gane cewa hada haɗin kan abokai.
Abokai.
Kenan wannan wurin shine ya kamata uwaye su sa ido. Ko baka je lakwal in ba, ba a ce ba kullum sai ka je makaranta, amma ka samu lokaci wanda za ka iya zuwa inda yaro yake karatu kuma tahiyar bazata ka gani su wa yake ma'amala da su. Kenan da wannan ana iya a gane cewa a tarbiyyantar da ɗiya bisa kan ma'amala. Shaye-shayen nan mun gane cewa kawai ma'amala ita ce take ƙarfafa shi. Na ɗaya. Na biyu, akwai mata wanda samari suke sa su cikin wannan shaye-shayen. Kenan nan ma uwaye sai sun yi taka tsantsa bisa kan yake wa take samartaka da shi, tunda ba a iya hana yaran soyayya. Kenan sai an sa ido bisa kan samarin da take ma'amala da su, a gani yaya tarbiyyar su take. Uwaye sai an hudda son abun duniya bisa kan me ake cewa ma'amalar yarinya da ita da samari. Fanni na uku, ɓangare na uku shine cewa abun da mun ka saki addini. Yau baka koya ma ɗanka tsoronka. Ba a ce ba yaro kai yayi tsoronka. Me koya mishi tsoron Allah. In ka koya mai tsoron Allah, yau ko bayan idonka, duk inda za ya tahiya, in yana tsoron Allah, wata tabi'a ba zai yi ta ba. Kenan uwaye wurin nan sai an sa ragama sosai a koya ma yara. Ba a ce ba kowane lokaci ana a riƙa matsa, ba a ce ba ki sa ɗa lakwal shi kaɗai ya tai boko, a'a, a tuno da faɗakar addini.
kai riƙa matsawa,
A sa yara makaranta. In ma baka iya barin yaro ya tai makaranta, a samo malami wanda za ya zauwa gida kina zaune, ba a bar yarinya ba ko yara tare da malami shi kaɗai, ku zamna ku ga me ake koya musu. Kenan in dai yaro yana da addinin musulunci, ina ganin an yi résoudre in ma matsalar shaye-shaye ba.
Gaskiya, gaskiya.
Shine kenan ni shine jan hankali na ga uwaye mata, a kula da tarbiyya, kuma a san fréquentation in yara, kuma a san menene suke so, a zan ƙazantuttuka da yara. Yana da kyau a yi hira da ɗiya. Wannan hira da ɗiya ita ce za ta sa kina gwaggwada musu hanyoyi. Kin ga in kika yi wannan, wannan ba daidai ba ne ba. In kika yi wannan shine daidai. A jawo yara cikin jiki. Ba kin tahi aiki ba, kin dawo babu ruwanki da yara, da kin zo sai kwana. A'a, lokacin nan da kika dawo ba kya aikin komi, lokacin nan ya kamata ki jawo yara, ki koya musu tabi'o'i, halayya na gari. Wannan in aka same shi, za a samu matasa wanda suke da kyakkyawan hali, masu kishin uwaye kuma masu kishin ƙasa. Wannan shine jan hankali na bisa kan tarbiyya.
Na'am. Bari in dawo gare ka, Abdulkarim, bisa kan wannan zancen, gaskiya matasa, nake cewa majalisar ku tana da jan aiki a gabanta a wannan ɓangaren shaye-shaye na matasa da kuma miyagun ayyuka da ake na fasa, waton fashi da makami da makamantansu. Bai yiwuwa ne a ce an yi sati ko wata ba ga an gabatar da 'yan fashi da makami ba, wanda masu sace-sace, kuma duka la'akari sai a ga dukkansu yawancinsu matasa ne suka shiga cikin waɗannan mummunar ɗabi'a da kuma safarar miyagun ƙwayoyi da makamantansu. Ɓangaren ku na majalisar ku ta matasa, Wani gudunmuwa za ku kawo ko kuma wani ƙoƙari za ku yi na ganin cewa kun taimaka ma hukumomi, wato an shawo kan wannan matsalar ta hanyar wayarwa wato su matasan kai da kuma shirya taruka don jan hankalinsu?
Na gode sosai Malam Zakari da ka taɓo wanga fanni wanda mun jima muna aiki saman kanshi kuma za mu ci gaba da aiki bisa kanshi. Tunda in aka ɗauka yanzu abin da ya shahi wannan shaye-shaye na matasa abu ne wanda ya jima yana damun mutane.
Gaskiya.
Tunda in aka ɗauka tun lokacin taɓarɓarewar duka wannan abubuwan har da harkar siyasa. Tunda wani bi za ka gani
su da 'yan siyasan nan da ba ku iya shaha musu ba, ba ku iya shaha musu lafiya.
Su ne yau matashi zamna yake ba kuɗi gare shi ba, su ne suke sa matasan wannan abubuwan bisa hanya, saboda an san in suka yi ta daga hayatinsu komai za su iya yi don a sa su lala aiki. Daga nan kuma sai yaro ya ɗore. Na farko kenan. Na biyu, in ka ɗauka kuma menene, matasa suna son gauga su samu kuɗi. Za ka gani za a ba su safara wannan ƙwaya da sauransu, wanda ba san ma menene suke yi ba.
Su kansu ba san me suka ɗauko ba.
Ba su ma san me suka ɗauko ba. Za ka ga an baka kaya an ce kai suri kaza za a baka maƙudan kuɗi, kai kuma saboda son banza za ka karɓi wannan kayan, baka san bala'in da ke ciki ba da sauransu. Tunda duk mafi akasari in ka gani wanda za a cewa an kama bisa kan wannan safarar miyagun ƙwayoyi, mafi akasari matasa ne.
Gaskiya matasa ne.
Kuma wannan abu yana mana ciwo sosai. Tun duk inda za ka cewa an ce cikin wata lala aiki, matasa ne ake aiki da su. Amma sai a aza ayar tambaya, ina wannan matashin ga kuɗin sau Wannan kayan da sauransu.
wannan kayan.
Kenan kaga bayan wannan akwai wani wanda shi ne ya bashi wannan kuɗin koko shi ne ya bashi wannan kayan. Mai tunda ba a ga wancan ba shi aka kama da wannan kayan, kenan shi adda Shi ne mai laifi, shi ne mai kaya.
wannan kaya. Shi ne mai laifi.
Kenan dole ne sai mun ci gaba da waye ma matasa da kai, tunda mi wannan ƙwaya da suke sha shi kaɗai yana sa musu latti bisa kan tunani. Tunda yana gurɓatar da ƙwallon mutum. Babu wani tunani da za ka yi na ƙwarai, na fahimta, na ci gaban ƙasa, na ci gaban ka da ci gaban gidanku. Kenan kaga shi kankan shi babbar illa ce wadda tana ita kankanta ma in ba mu yi sani ba tana ƙara maida mu baya har kullum. Kenan dole ne abin da muke tun daga birni har ƙauye muna yin taron waye matasa da kai bisa kan wannan abubuwan. Don an zauna abin da shahi kan shaye-shayen ƙwayoyi ne da sauransu. Kuma kama yadda uwata ta ce, wani bi hada tarbiyya. Dole ne uwayenmu sai sun kula. Sai an kula sosai, sai an sa ido da dama. Tunda yau ba yiwuwa a ce dan ka haihi ɗa, shikenan kawai ba kula da wani zancen tarbiyyar shi. Zancen kawai dai kai safiya ta yi ka tai wajen aikin ka, baka san abin da ke wakana ba, ka san me ke yi ba.
Gaskiya.
Kenan kaga duka wannan abubuwan ya kamata a kula. Kuma wani bi hada san ɗiya. Tunda mutane yanzu san ɗiya gare su sosai, musamman. Ba a san ɓata ma yaro da rai ko kaɗan, ba a san a san me yake yi, ina ya dosa, abubuwan da yake yi tabi'a ce ta ƙwarai ko ba ta ƙwarai ba ce ba. Saboda aza shi bisa hanya ta ƙwarai. Sai an kai wani lokaci inda abun ya yi nisa ba a iya tankwaso yaron, sai kaga an ce kuma lokacin da ake so a samu a tarbiyyantar da shi. Kenan nan ma abin da muke ƙara jan hankali, ya kamata uwayenmu suna ƙoƙari, su ci gaba da ƙoƙari bakin gwargwado saboda a samu a ba ɗiya tarbiyya ta ƙwarai ta musamman. Tunda wani bi kuma har da balaguro na matasa. In ka diba wasu al'adun, ba al'adarmu ba ce ba. Ba al'adarmu ba ce. In matashi ya yi balaguro ta wata ƙasa ya dawo, zai ɗauko ɗabi'u na wasu ƙasa, na wasu ƙasashe wanda su ba ƙasashen musulmi ba ne ko kuma ba ɗabi'u ba ne irin namu. Ya shigo da su, kuma nan ga sauran abokan shi za su ce su yi koyi da irin wannan ɗabi'un. Daga nan ne abun sai ya yaɗu, sai ya ta tafiya, ya ta tafiya, har abun ya kai inda ma ba a tsammani.
Kahin a tare kuma abu ya
nisa. Kahin a tare kuma abun ya zamanto Zamanto ya bi jiki.
ya bi jiki.
Kenan kaga wannan abubuwa ne wanda sai kowa ya kama.
Gaskiya.
Da mu matasan da su yaran su kankansu ya kamata su fahimta, san da cewa wannan ba halaye ba ne na ƙwarai, da kuma su uwayenmu ya kamata a ce su kankansu suna da wani lokaci wanda ya kamata suna ba da dama, suna ba ɗiyansu saboda su ƙara jawo hankalinsu dangance da abubuwa wanda suka sa su ne ɗabi'a ta ƙwarai wanda ya kamata a ce an yi koyi da ita bakin gwargwado, kuma da kuma lala wanda ba na ƙwarai ba ne wanda ya kamata a ce an aje su.
Na gode. Alkabir, bisa kan wannan.
Kuma ina tunanin cewa tunda ake wanga juyin mulki bakin gwargwado, in kana bi sau da ƙafa kana ganin yadda ake aiki, yadda ake bi sau da ƙafa, da ake ta kama mutane masu
Ko shekaran jiya ma na ga sun yi kame nan
Yamai. Shi kaga babban ƙoƙari ne saboda a samu a tsaida shi. Kuma wannan saboda matasan ake yin shi. Tunda wannan shaye-shayen duk matasa suke.
Gaskiya.
Da sun ƙwallo su ta juye, ba zancen tunani, ba zancen
kowane irin, kowane aika aika suna iya yi, gaskiya.
Kai wani noma don saboda ƙasarka ta samu ta ci da kyau, ta zauna da kyau. Babu wannan zancen tunda da ka sha kwana za ka yi.
Ba ka zancen ka wani aiki shi kake, kai ka ma hi uban kowa cikin duniya. To ai ko kaga akwai matsala.
Gaskiya. Alkabir, bisa wannan
Ni abu na farko, gwamnati zan ja hankali.
Gaskiya.
Ya kamata, saboda in babu ƙwaya ai ba a shanta. Kenan kuma su masu sana'a ƙwaya, Dilolin ƙwaya su ne ai ma masu ba ma 'yan ta'adda tallafi.
wato dilolin.
Yau ta'addanci da wani ƙunan baƙin wake da wani duk terrorism wanda ka sani, da kuɗin ƙwaya wata ran ake abun ga. Kenan ya kamata gwamnati ta ƙarfafa tsaro, tana nan ga iya ƙoƙari tun juyin mulkin da aka yi, a ƙarfafa tsaro, kuma duk wanda aka kama da hannun shi cikin
safara.
Dillanci, safarar ƙwaya, hukuncin da ya kamata a mishi, ya kamata a yi mishi hukunci Mai tsanani.
mai tsanani.
Na biyu, iyaye su kula da tarbiyya, saboda kamar yadda aka faɗi, tarbiyya ta taɓarɓare. Yau za ka gani tarbiyya ta taɓarɓare, ka ga wai uwa ko uba za ta tashi ta tai lakwal ta ma mushe faɗa ko ta ma madam faɗa. Yaushe ɗanka kai ka tai ka ma madam faɗa, gobe ita madankin nan ita ke da ilimin, ɗanka bai da ilimin. In ta ga dama ta bashi, in ta ga dama ta ƙi bashi. Kenan kai ka ma ɗanka asara, ka ƙirƙiro mishi asara. Kenan wannan ya kamata mu canza. Abu na uku, za ka ga mutum ya kai ɗan shi makaranta na Muhammadiya wai dan ya rabu da yaro. Ni ba aihuwar yaro wai dan ban son shi. Ni ɗiyana ai ran da suke lakwal ma, in ba dan ya zama dan neman ilimi ne kuma tilas ne ba, ban jin daɗi. Ai kai ka sani, ko da yaushe duk inda nike tare da su nike, saboda gani nike abokanan tahiya ne. Ban da fada tsegumi, da su ne muke komi, muke nomace nomace, mu yi noman mu, mu yi wani 'yan su bricolage kinmu a gida. Kenan ka gani yau wai makarantu, malamai ke gaya mini wasu ce wai makaranta cikin vacances iyaye kai yara suke don su rabu da su. Kaga lakwal wai iyaye kai yara suke don su rabu da su. Ina soyayya da ma'aihi ya kamata ya ga ɗan shi? Ai in ba tilas ba, yaushe zaka rabu? In dai ba aiki bai sa ka tilas ka rabu da, ka yi nisa da ɗanka, yaushe zaka rabu da ɗanka? Wannan abun ya kamata a canza. Tarbiyya a gida ya kamata mu gane da ran lahira wa, kai uba ko ke uwa, kai uba na farko, kai ne Allah zai tsare ya tambaye ka amanan da aka baka na ita uwa, sannan na yaran. In ba kai hankali ba, ɗa zai tashi ya kama waya ka ya ce, "Baba, ka cuce ni." Kenan kai daga nan ka ƙone. To wannan ya kamata malamai su ƙarfafa wa'azi bisa wannan, saboda mu canza. Saboda kaga da babu wannan, da babu wannan. Da mu dai da muka tashi, alhamdulillah, ɗa na kowa ne. Ɗa in ya gyaru na kowa ne, in ya lalace na kowa ne, kuma kowa ke sa hannun shi. A canza. Sannan bisa su matasan da kansu, abin da nake so su gane, ƙwayan nan, ku yi koyi da su nasaru. Amerikawa shine kuke koyi ko? Amerikawa in ka diba 'yan ƙwayan nan fa baƙaƙe ne waɗanda ke cikin matsaloli a can, waɗanda su da gangan ne ake maida su saniyar ware. Amma su Turawan da kansu ba 'yan ƙwaya ba ne, mafi yawa motsa jiki suke. Kaga sun tai salle suna sport, ko suna dambe, ko suna balo, ko suna wani abu na motsa jiki. Amma ƙwayan wannan a cikin fina-finai ne ake samu ku. Ita kuma ga gwamnati, kaga akwai hukumar fina-finai. Ni da kaina nan ina film, producteur nike. Kenan zan yi profiter in jawo hankalin gwamnatin Niger na a ɗauki kuɗi a sa cikin hanyar yin fina-finai namu na gida. Saboda masu yin fina-finai saura, Turawa ke ba su kuɗi, kenan dole cikin film kinsu su tallata aƙida na Turawa, ko kuma ku gidan talabijin ku kawo fina-finai na waɗansu aƙidu daban. In ka ɗauki ƙasar Burkina, ƙasar Mali, duk suna da kuɗi wanda ake keɓewa kusan miliyar 1 ko miliyar 2 da ake sawa a cikin sinima a shekara. Mu ma mun sha kira a gishi nan, mun sha kira, abun bai yi ba, amma yanzu muna tsammanin za a ji. In aka sa wannan kuɗin, kaga cikin wayannan fina-finai namu za a tallata tufafi namu na gargajiya. Yau akwai abinci iri-iri namu na gargajiya da mutane ba sani ba. Za ka ga mutum ɗan bariki sai ya tsammanin hamburger wai abincin bariki ne, abincin wane ne. Akan ko akwai abincin namu na gargajiya da yawa ba su san su ba, za a tallata su. Al'adu namu na ladabi tsakanin babba da yaro, tsakanin in ana zamana ma ana cin tuwo, wani ladabi ya kamata a yi. Yaran mu da yawa ba san wannan ba. Kaga ta ga wannan fina-finan, ta ga wannan fina-finan za mu tallata al'adunmu ga al'ummarmu tukunna, kuma har mu hudda al'adunmu a waje, mutane su yi sha'awa, su ma su yi koyi da al'adunmu.
A ƙarshe, wani shawara ko kuma fata za ka yi duka akan batutuwan da muka tattauna cikin minti 1?
Kaka aiki. To, a ƙarshe shi dai mu so ƙasanmu. Wallahi bancin Nijar ba mu da wata ƙasa. Duk wanda ya yarda ya ci amanan Nijar, wani baƙo ya zo ya bashi wani kamishu don ya ci amanan Nijar, ya cuci kanshi, kuma Allah zai mishi azaba tun cikin kabari har lahira. Na farko kenan. Na biyu, magabatanmu, Allah musu albarka, Allah kare su, Allah sa a zuciyarsu son ƙasa hiye da son rayuwarsu, kuma su kama tahiyan nan, kar su yarda su saki. Sannan su kuma al'umma su musu biyayya, su bi su da addu'a, a yi haƙuri, a bar garaje-garaje, aikin shaiɗan ne, a kama aiki, a bar cece-kuce cikin fada na tsegumin banza. Kowa ya koma tunanin yaya zai yi ya bunƙasar da kanshi. In dala 10 gare ni, in yi tunanin 10n nan ya zan yi ta bani 15, in yi tunanin ya 15 kin nan zai yi ya bani 30.
Ga matasan.
Mu so juna mu matasa, mu kama jikinmu, mu uku, huɗu, biyar muna iya kama juna, mu sayi mota ko mu sayi mashin, mu zo mu sa mashin cikin unguwa mu yi sana'a mu samu riba, ko mu sayi ruwa mu saida, ko mu yi wani abu. Abubuwa iri-iri ne, amma sai mun so juna, mu bar baƙin ciki, mu bar irin waɗannan suka da muke ma kanmu. Sauran ƙasashe duk sun daina wannan, saboda shi ya sa suka ci gaba.
Na gode. Madam, wani shawara ko kuma wani fata gare ki akan dukkan maudu'an da muka tattauna a cikin wannan shirin da ya shafi su matasan?
To, ni dai fata na sai in ce Allah ya sa maudu'in da muka yi da shawarwarin da muka ba da, mutane sun ji mu kuma za a yi aiki da wanda muka faɗa nagari.
Na'am.
Matasa kuma sai in ce mu hidda ragwanci, mu hidda ragwanci, mu hidda son duniya, mu hidda son banza, mu tashi mu kama aiki tare a ceto ƙasarmu tare. Kan mu jiri wata mairie sai ta zo ta share mana unguwa, kan mu jiri mairie sai ta zo ta share mana hanya. Mu da kanmu matasa ne, muna da ƙarfin yi, muna iya shiga mu. Mata mu muna iya share-share, muna iya duka wannan assise assise da ake da meeting, duka akwai mata a ciki. Kenan mu ma muna iya ba da gudunmuwanmu domin a gyara ƙasa. Shawarwari, shawarwari ya kamata a ce duka an yi shi tare da mu. Bancin haka nan, me ake cewa, wannan ɗabi'o'inmu na da, zumunci, gayya, wani wane ne, wannan duka ya kamata al'adunmu da muka bari ya kamata a ce an dawo da su.
Gaskiya.
Domin wannan su ne gimshikin ci gaban ƙasa. Duka abin da muka bari wanda shi ne son zumunci ya kamata a ce mun dawo da shi domin a tashi tare, a tsira tare.
Masha Allah.
Shi ne.
Abdulkarim.
Na gode, Malam Zakari. Ni abin da zan ce, kira na na ƙarshe ga matasa, ya kamata mu tashi mu so junanmu, mu haɗa kanmu wuri guda domin mu samu mu gina ƙasarmu. Tunda babu wani wanda zai iya zawa ya kawo mana sauyi cikin ƙasarmu sai mu da kanmu. Kenan dole ne kuma in muna son wannan sai mun yi tunani mai tsawo. In muna so mu yi tunani mai kyau wanda zai ba mu fahimta, sai mun bar shaye-shaye, sai mun bar zaman banza, sai mun kama sana'a, sai mun kama noma, sai mun kama kiwo, sai mun kama al'adunmu. Kenan ina tunanin idan matasa suka yi wannan tunanin, suka duk suka haɗa wanga abubuwan wuri guda, mu kama ma junanmu, to insha Allah za mu kawo sauyi. Kowa bai iya zama ya zamanto shine gaban tahiya. A'a, amma mu muna iya kama domin mu kawo wani matashi wanda ke gaban tahiya wanda zai yi tsaye tsayin daka. Wannan abun dole shine matasa su sa cikin kanshi. Babban kalubalanci wanda ke da kwai kenan wanda wani matasa suke fuskanta. Kowa so yake ga a'a shine gaba gaban tahiya. A'a, ba yiwuwa ya zamanto kowa ne Ba yiwuwa.
Kowa ya zama gaba ba?
Dole sai ka Ka taka wani sannan ne ka tai gaba.
Sai an sa jagora. Gaskiya.
Kenan dole sai mun ɗora tunani irin wannan. In ba haka nan ba, dole kullum sai mun ta cin junanmu, kuma ba za mu Eh, gaskiya.
Ana yi gaba, ana yi baya ba? Gaskiya, na gode, na gode malamai. Nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar yammacin yau, wanda kuma kun ji akan batutuwan da muka tattauna da ya shafi wato rayuwar matasa da kuma tafiyar ƙasar gabaki ɗaya. A madadin malaman da muka gayyato a cikin wannan shirin da kuma abokan aikin da suka dafa na gabatar da wannan shirin. Ga waɗanda ba su samu farkon wannan muhawarar ba, sai ku tarba gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma za a maimaita shirin. Sannan kuma za ku tarar da shirin akan shafukanmu na sada zumunta irin su wato Facebook da kuma YouTube, za a ɗora shi insha Allah gobe. A madadin su da kuma ni Zakari Adamu nake muku fatan alheri, sai kuma makon gobe idan Allah kai mu insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Salamu alaikum.